Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Dija, kashi na huɗu. Jarida hannunsa ya miƙa Mahmud ɗin ba tare da ya ce komai ba, ya miƙe tsaye dafe gefen kansa da ke ci gaba da sara masa. "What happening to you, my brother?" Cewar Mahmud ɗin. Sai da ƙyar ya samu ya ƙaƙalo kalmar, "Ban jin daɗi ne tun da na tashi a yau. Shi yasa ma ko ofis ɗin ban je ba, brother. Bari na ɗan shiga ciki na kwanta. Maybe na samu relief ɗin ciwon kan na." Mahmud ya ce, "To shikenan, my brother. Allah ya sauwaƙe, bari ni ma ɗin dai na je na yi shirin office." Sai ya ce, "Okay brother, sai ka dawo to." Daga haka dai bai sake furta komai ba, ya tura ɗakin sa ya shige har da rufowa. Kan bed ya faɗa, ya rasa gane wai muke mutsintsunan zuciyarsa ne haka. Tunda Mahmud ya furta son Dija kuma har yake wai ikirarin zai shaida wa family, ya ji zafin masassarar da ya tashi da ita a jikinsa ta ƙaru ninkin balinkin. Jin bakinsa yana furta, "Why, Mahmud, why? Kana faɗin hakan kuma na ji ɗaci a maƙoshina. Please brother, ka janye maganar nan taka ga Dija." Tuni masassarar ta ida ma rufe saruf. Haƙoransa sai rawar sanyi suke. Ji kake yi kaf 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 kaf. Limshe idanuwa yana mai rintsa kuma idanunsa gam. Ya ja bedsheet ya lulluɓe jikinsa. Yana jin wayar tana ringing, amma kuma ya kasa miƙa hannunsa ya jawo ta. Duk da ya san dadinsa ne ke kiransa, don ringtone ɗin nasa na daban ya sa masa shi da mominsa. Tun isar Dija asibiti ɗin take fama da masassara. Lafiya ba marasa lafiya ba ta wannan room, ba ta wancan room ɗin. Ko zama ta yanzu nan a zo a ce mata doctor patient ta farka, ko kuma ta kasa bacci, ko kuka take yi, ko kuma haihuwa ta ƙiya. Dole dai take tashi ta koma don sake duba su. Mutanen da ke aiki da ita kuma suna matuƙar ba ta girma saboda ta san darajar mutane. Ba ta da wulaƙanta mutane marasa lafiya, ba ta wulaƙanta marasa lafiya kamar yadda sauran wasu likitocin ke yanzu in suka haɗu da patient. Duk da su kuwa sun san Dija ɗin yarinya ce ƙarama, amma akwai ta kuma da hangen nesa. Fitowar ta kenan a labor room, tana cire safar hannunta tana tuno yadda ta karɓi haihuwar wata mata yanzu. Gaskiya ta yi matuƙar shan wahala matar nan. Da ƙyar ta samu kan baby ya fito, Dija ɗin ta ida jawo sama. Zama ta a ofis ɗin ta yi tagumi. A ranta take furta, ita shi ya sanya fa ko auren mata ba za ta yadda miji ya yi mata ciki ba ma kuwa. Za ta yadda miji ya mata ciki ma kuwa, dan ganin yadda mata ke wahala a wajen haihuwa. Dan da yawa mata sun sha somewa wajen haihuwa saboda tsabar wahala. Miƙewa ce ta nufi laboratory tana fiddo wasu result. Ta jima sannan ta koma office tana duba su one by one. Ji ta an turo ƙofa an shigo tare da furta, "Hello." Daga kanta ta yi a hankali tare da zare medical glass ɗin idanunta ta ajiye gefe ɗaya, bata ce komai ba, ta mayar da hankalinta abin da take yi. Dafa tebur ɗin gabanta ya ce, "Hajiya Dr. Dija, gani na dawo, ban da yi zuciya ba. A taimaka wa bawan Allah nan dai wanda ke fama da sick of love, sick of love, Dija." A dubansa ta yi da kuma fararen idanunta ta ce, "Abbas, mafi cancanta ka haƙura da ni, don gaskiya a ra'ayina ba na auren mai mata. Saboda gujewa fitina, ni kuma gashi sam wallahi ban iya faɗa ba, Abbas." Ta ɗan dakata sannan kuma ta ci gaba da faɗin, "To bare kuma kai matanka har ma biyu fa, ko wata ba a yi ba fa da bikin ta biyu ɗin. Kuma ka san yadda muke da Samira ko amaryar taka. Ni fa ce best friend nata." Girgiza kai da ita ta ce, "God, God forbid. Ban iya cin amana ba gaskiya a rayuwata. So gaskiya kai haƙuri fa." Zama yayi a kujerar gefenta yana ƙoƙarin riƙo hannunta, da sauri ta janye tana watsa masa harara. Murmushi ya ce, "Afwan, sarauniyar kyawawa ta duka duniya." Hararsa ta kuma yi ta kuma ce, "Ka kiyaye. I hate sort of this play, so be careful." Da yake ɗan duniya ne sai kuma ya wayance da faɗin, "Alright, it is fast, doctor." Ya matsa fuska ta ita ce, Da dai ya fi." Abbas dubanta kuma kawai yake yi, a ransa yake furta, "Allah ya halitta a nan gurin." Komai ya ji a jikin yarinyar nan, abubuwan har ma rawa suke yi ko yaya ta motsa jikin nata kuwa. Duka duka ko 3 weeks ba basi ba da haɗuwa, shi ma a kamun bikinsa da amaryar tasa Samira ya ganta. Matuƙa ga ya zautu da ganin nata, don yarinyar ta tafi da duk wani tunanin ɗa namiji wanda ke wajen da yake ta san.
san class ɗinta. Ta bi ta ɗaure fuskanta a yanda kuma ta ga mazan wajen na kai mata cafka. Tuni ya raya a ransa a lokacin, wallahi da ya san da irin babies ɗin nan, da me ma zai yi da Samira a aure. Cikar cibilanke da ƙugu ta ɗararwa matar tasa nesa ma ba kusa ba. Ga ta 'yar shafal shafal, jikinta a murje yake na tsabar hutu da ya ratsa ta. Ga kyau da Allah ya bata. Cikin dabara ya san tarihinta ta bakin Samira ɗin, har inda take aiki da kuma gidansu kuwa duk ta faɗa masa. Ita a tunaninta don mutuncin da yake tsananin tsakaninta da Dija ɗin ne shi yasa yake tambayar ta, shi kuma abin ba haka ba ne a wajensa. Sauke ajiyar zuciya yayi a hankali kuma ya furta, "Dijat." Dubansa ta yi da daradaran idanunta, bata ce komai ba, amma kuma tana nuna alamun sauraron sa. Hakan da ya fahimta ne ya sa shi faɗin, "Tun tsawon sati ɗaya kenan nake bibiyar ki, duk da kin min tuni kuma kin mini tuni akan alaƙar ku da Samira. Wallahi in kin amince a yau duk zan iya sakin su dan na ga na aure ki Dijat. Wallahi son ki a jini na yake Dijat." Zaro idanuwa ta ce, "Ina ga kai baka ma da natsuwa Abbas wallahi. Ka saki matanka fa ka ce because of me, is that? Lalle hakan ya nuna min kai baka ma da confidence na zama da matanka, sake for God." "A'a Dija, ki fahimce ni. I do not mean that because." Dakatar da shi ta ce, "I have done the talk." Ta duba agogon hannunta ta ga 5 saura na maraice. Ta miƙe tsaye tare da ɗaukar bag ɗinta, ta dube sa fuska a ɗaure ta ce, "Time up. Lokacin tashi na yayi, zan rufe ofis ɗina." Ganin yadda yake shirin yi mata magiya ne yasa ta bar ofis ɗin. Waje ta fito, ya miƙa wa ta miƙa wa masinjan ta key ta ce, "Baba Lado, ka rufe min ofis ɗin, ka ajiye min key ɗin hannun naka, in na zo zan karɓa." To shikenan Dr. Dijat, a sauka lafiya." Ta ce, "Amin baba." Hannunta ta zura a aljikar nata ta fiddo 1000 ta basa, ya yi ta godiya. Da ɗai nan ta hango fitowar Abbas ɗin, daidai nan ta hango fitowar Abbas ɗin a ofis ɗin nata, jikinsa a sanyaye. Ta ɗan bakinta ta yi, ta yi saurin barin wajen ta isa motar ta ta shige. Tana jin sai yana kwala mata kira, ko sauraron sa ma bata tsaya yi ba. Motar ta kawai ta yi reverse ta bar asibitin. Bata isa gida ba sai 5:30. Kai tsaye parking ta a mota park nasu ta fito a gajiye. Burinta ta yi wanka ko ta samu sauƙin gajiyar da take fama da ita. Daidai sashen samarin gidan ta zo za ta wuce. Ta ci karo da Kakus ya fito daga room ɗin Sef. Rungume hannunsa ta yi ta ce, "Kakus, an je zumunci ne a abokanka kenan?" Kakus ya ce, "Yauwa bokan Turai, dama ke muke ta jiran ki dawo." Zaro idanuwa ta yi tare kuma da dafi kirjinta ta ce, "Me ya faru Kakus?" Ji ta yi kawai ya kamo hannunta sun shiga side ɗin Sef. Tun kan kansu ƙarasa ma room nasa ta jiyo kakaran amai. Da sauri Kakus ɗin ya saki hannunta ya shige ɗakin. Ita ma rufa masa baya ta da sauri don ganin waye ba lafiya. Sef ta hango duke a bakin ƙofar toilet yana ta kwara amai. Aman da yake ba wani kuma aman abin kirki a cikinsa, ruwa ne kawai, ya fi komai yawa ma. Abbansa ne sai mamarta sai kuma Kakus suna ta faman yi masa sannu. Ganin shigowarta ne ya sa daɗin Sef ɗin ya ce, "Yauwa Dijat, sannu da dawowa, ki zo ki yi check ɗin ɗan uwanki ba lafiya. Ina gama wannan aman da yake tun safe sai an sa masa ƙarin ruwa gaskiya." A hankali ta ƙaraso ta tsuguna a gabansa. A ranta take faɗin, "Me ya sami yaya Sef haka? Kamar ba da safe na gansu lafiya ba." Da sauri ta ajiye jakar tata ta ce musu tana zuwa. Cikin gidan ta shige don haɗo magunguna. Ammin Dija ce ta ɗauko towel da robar ta miƙa ta miƙa Sef ɗin ya ɗaure fuskarsa da bakinsa. Su Daddy suka tallabo sa suka kuma zaunar da shi a gefen gado. Limshe idanuwa ya sai faman nishi yake. Mom Dija ce ta yi mopping ɗin wajen, sannan ta dawo ta zauna gefen gadon. Ta kwantar da kan Sef ɗin a cinyarta tana, "Sannu ɗana, Allah ya baka lafiya." "Amin," in ji Kakus ɗin. Dija ta shigo hannunta ɗauke da kuma ledar ƙarin ruwa uku da magani da allurai kuma. Ajiye su ta ce, "Sai na fara masa allurar tsayar da amai, sannan na duba na ga me ke damunsa.
Kaku ta ce, "Hakan ma ya fi kuwa, aman nan ya yi yawa kam." Daddyn sa kuwa takumi ya tsira wa ɗan nasa ido cikin tausayi. Saif na jin wai wannan yarinya ce za ta duba sa, tuni ya fara ƙoƙarin tashi. Miƙewa tsaye, jiri na kwasarsa, aman kuma, amman ya daure da ya ce, "Ku bar shi, zan je wajen abokina, dokta ne shi ma, sai ya duba ni ɗin." Yana magana ne yana faman cije lips, don shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa. Dafa su mumma ta yi ta ce, "Inda ga dokta kuma a gida, ai ba sai ka je waje ba ɗana. Ya haƙuri ka kwanta ta duba ka, ka ji ko?" So yake dai ya ce a'a, sai dai kuma hakan bai yiwu ba sakamakon wata irin juya da ta kwashe sa ya yi baya yana shirin faɗuwa. Dan gaba ɗayan jikinsa babu wani sauran ƙarfi. Da sauri daddyn sai ya riƙo sa ya kwantar da shi akan gadonsa. Ya dubi Dija ɗin ya ce, "Rabu da wannan mai taurin kan. Zo ki masa abin da ya kamata, kin ji ko ‘yata?" Dija ta matso ta ɗora hannunta a wuyansa. Ta ji da zafi sosai. Da sauri ta janye hannun nata ta fara ɗora ledar drip ɗin a wajen gefen gadon. Baccin ta kuma laƙafa ledar ne ta fara yin allurar kala, kala daban-daban a cikin ledar ruwan. Ta dawo gefen gadon ta zauna, yayin da kuma mominta ta miƙe tsaye daga gefen da take zaune ɗin. Baccin ta ɗora kan Saif ɗin a filo. Hannunsa Dija ta kamo ta ɗora masa abin drip ɗin. Baccin ta kuma ƙara allura biyu a wajen hannun nasa ɗin. Saif yana rigingine da yana jin komai take masa, amma zuciyarsa har yanzu ba akan tunanin ciwon da yake yi a yanzu ba take damuwa a kai. Abinda Mahmud ya faɗa masa ɗazu ne akan Dija ɗin magana take ransa da kuma ranwa da tunaninsa. Yana cikin tunanin haka ne ya ji idanunsa sun yi nauyi, tuni bacci ya ɗauke sa. Haka ya samo asali ne daga alluran da Dija ɗin ta yi masa, har da wacce ma ke sa bacci a ciki. Don ta lura da buƙatuwar hutu a tattare da shi ɗin, amma kuma ya ƙi ba kansa damar hutun. Ita a tunaninta zafin ciwo ne ke hana masa natsuwa. Mominta ta dafa ta ce, "Tunanin me kike kuma?" Kakus ya ce, "Ƙilan kishiya na ne take tunani. Ƙilan kishiya na ne take tunani, rabu da ja'irar 'yar nan. Inda ta ga na tsufa da yawa ne, ai dole ne ta nemo sabon jini. Ni kuwa ko okay, ni kuwa ko oho ko Dija." Daddyn Saif da mominta kuwa me za su yi ba dariya ba. Ita ko turo baki take yi a shagwabance, sai faman ɓoye fuska take yi, bata ma san me ya sanya take matuƙar jin nauyin babanta Abdul Hakim ba, wato daddyn yaya Saif. Muryarsa ta ji kuwa a kunnenta ya ce, "Sannu Dija." Muryarsa kuwa ta ji a kunnenta ya ce, "Sannu Dijat. Inda ya samu bacci ki je ki ciki ki huta ko?" Kakus ya ce, "Kuma tunda dai ta dawo bata zauna ta huta bare ma ta samu abinci ta ci." Sunnar da kanta ta yi ƙasa ba tare da ta bata ce ba. Okay, sunnar da kanta ta yi ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Lura da suka yi ne kamar ba ta son tafiya ya saka su ƙyale ta da maganar. Daddyn Saif ya sake cewa baban nasa bari ya koma ofis inda ya samu bacci Saif ɗin. Sannan ya juya kan momin Dija ɗin ya ce, "Ƙanwana, mu wuce mu tafi." Ta ce, "To yaya, a dawo lafiya." Kaku shi ma ya miƙe tsaye yana faɗin, "Abdulhakim, bari mu tafi tare, ni ma ina buƙatar na ɗan je na yi wanka." Zafin nan ya isa ya isan na ɗakin Saifullahi. Duk ya sa an kashe esin ɗakin da fan ɗin ciki saboda rashin son jin sanyi. Saboda son jin sanyinsa. Tare kuwa suka fita ɗin, ya rage mom ce kawai da Dija ɗin. Ita ma cewa ta yi bari dai ta je za ta dawo an jima don ganin yadda jikin nasa yake. Bayan fitar mom ne ita ma ta matso ta leƙo fuskarsa ta ga baccinsa yake sadida. Drip ɗin ta kalla ta ga kuma har ya kusan ma shanyewa, ko minti 5 ba a yi ba ya ƙare. Wani ta sake sanya masa, sannan kuma ta koma ta zauna tana facing ɗin fuskarsa. Tana tuno yadda suka yi da Abbas. Tsoki ta ja ta ce, "Allah ya sauƙe min aurenka Abbas." Gani ta Saif ɗin ya ɗan fara motsi ya sa ta yi saurin motsawa ta riƙe hannun nasa don gudun kar ya ɓallo drip ɗin. Gani kuma ta yi ya daina motsin, ya mirgino ta ɗayan gefen da take sanadiyar juyin da ya yi gaba ɗaya rabin jikinsa ya sauka a cinyoyinta. Haka ya ci gaba da baccinsa. Rufe idanuwa ta yi sakamakon wani yar da ta ji tsigar jikinta ta yi.
At the same time kuma tare da bugowar ƙamshin turarensa a hancinta. Idanuwanta kuma buɗewa dai ta sauke su a fuskarsa. Kasa janye idanuwanta ta yi, a ranta take raya yaya Saif duk inda namiji ya kai tabbas ya zarta mashi. Dogo ne sam bai kai bai san bakal, mai kakkauran jiki fari tas da shi, ma'abucin faffaɗan ƙirji mai cike da kuma kwataccen baƙin gashi wanda sai salƙi ne yake ta cikin yar t-shirt ɗinsa. Gashin kansa suman nan baƙiƙirin da ita, ita ma kuma gwanin a kullum cikin shan gyara take yi. Fuskar nan ma ma'abuciyar kyawu da dogon hanci, saje ne kwance a fuskar yas yas kamar ya dasa su. Girar da kuma gashin idanunsa su kansu abin jan hankali ne ga mace, bare kuma a je ga ƙirarsa ta giant. Idanuwanta ta sauke a jajayen lips ɗinsa, ji ta yi kuma kamar ta cinye su in ta tuno azabar da yake gana musu ita da in ta haɗa su, wato in suka yi mai laifi. Harara ta saka masa ta ce, "Jiba shi, ba wanda zai gansa ya ce ya iya mugunta. Nan kuwa mu kaɗai muka san hakan." Miƙewa ta yi ta isa ga ɗan medium fridge ɗin ɗakin, ta kuma ɗauko Hollandia yogurt, ta dawo ta ajiye sa, ta koma kicin ta ɗauko cup, ta dawo ta zauna ta zuba madara a kofin ta fara sha, sadda kuma ta ji cikinta ya ɗago sannan ta ajiye sauran. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna a ko'ina.